Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun daren jiya bai yi bacci ba, duk inda ya juya tashin hankali yake fuskanta. Yanzun abin da su shugaba za su yi masa kenan. Duk yanda aka daɗe ana gwagwarmaya tare, amma shi ne yanzu za su juya masa baya har da ƙoƙarin razana rayuwarsa. Juyawa ya yi ya zuba wa gurin da yake idanu, duk da ba gani yake ba, saboda tsananin duhun wajen. Yanzun ɗan ɗan uwansa ne ya jefa shi cikin wannan halin. Abin da zuciyar shi ke ta tambayar shi kenan, ji yake tamkar ya sa hannu a kai ya yi ta zunduma ihu. Abin duniya ya dame shi, zuciyar shi tamkar ana ɓaɓɓaka ta da wuƙa. Tamkar ana babbaka ta da wuta haka yake ji, sai dai kuma sam har yanzu babu alamun nadama a tare da shi. Sai hanyar kuɓuta da samun cikar buri. Zuba wa kyakkyawar fuskar ta idanu ya yi, wanda sam baya gajiya da kalla. A hankali ya yi magana cikin muskilar muryarsa ya ce, "Sleeping Beauty, wake up." Ya faɗa yana ɗan taɓa tattausan kumatunta. Buɗe idanunta ta yi, wanda suke cike da baccin da bai ishe ta ba. Ɗage mata gira ya yi tare da cewa, "Yarinyar nan na kula sam ba za ki iya kwanan zaune ba." A hankali ta zame daga jikinsa tana ɗan bin farfajiyar gidan da kallo. Dawo da kallonta ta yi kansa tana shirin tambayarsa. Nuni ya mata da su fita kar ta ce komai. Dole ta haƙura da abin da take son cewa suka fita daga motar. Kai tsaye cikin falon suka nufa. Bin ko'ina take yi da kallon baƙunta da kuma mutanen da bata san su ba. Gaisuwa suke ta miƙa wa ogansu suna haɗawa da gaida Bintu, yarinyar da yanzu suka gama gaskata cewar matarsa ce. Ɗakin da Abigail take suka nufa yana riƙe da hannun Bintun tamkar an ce za a ƙwace masa ita. Zaune take ta haɗe kanta da gwiwa, kana kallonta za ka san cewa cikakkiyar kafira ce. Jin motsin da ta yi ne ya sa ta ɗagowa da sauri. Wata irin zabura ta yi ganin Abdallah wanda ba ta taɓa tsammanin gani a daidai wannan lokacin ba. Cikin rawar harshe ta kira sunansa, ta kira sunan da ta fi ƙwarewa da faɗar shi, "Fatesh." Wani irin mummunan kallo ya shiga watsa mata yayin da Bintu ma ta kuma buɗe idanunta, jin sunan da aka kira Abdallahanta da shi. Cikin tsanar sunan da wanda ta ƙirƙiri sunan ya ce, "Ba tun yau ba kuma ba tun yanzun ba nake miki jan kunne a kan kirana da sunan kafirai. Yanzun kina cikin tarkona ne, don haka idan na kuma jin wannan baƙin sunan a bakinki sai na zub da haƙoranki gaba ɗaya." Shiru ta yi tana kallon sa, babu abin da ya sauya daga halayyar da yake nuna mata tun asali. Zama ya yi ya tura wa Bintu kujera ita ma don ta zauna, amma sai ta kasa zama. Ita kawai so take ta san wani abu a kan matar nan da kuma sunan da ta ambace sa da shi. Gane hakan da ya yi ne ya sa ya mata banza, ba tare da ya kuma duban inda take ba ya juya kan Abigail, wadda ta yi tsumu-tsumu da ita. Tabbas ta daɗe tana fargabar wannan rana da Abdallah zai zo ya titsiye ta don sanin abin da take ta ɓoyewa tsawon shekaru. Kallon da yake mata ya sa ta kuma rikicewa, duk ta rasa wata nutsuwa. Zuciyarta cike da take da tsoron Abdallah da irin hukuncin da zai mata, don ta san tun da ya ritsa ta dole sai ta faɗa masa asalin labarin ko ta ƙi ko ta so. Abigail. Yanda ya kira sunan ma kansa abin firgici ne, don hatta da Bintu da ke tsaye idanunta kan Abigail ɗin sai da ta juyo ta dube shi. Fuskar nan babu alamun wasa ko wani annurin da ke nuna zai yi sassauci a al'amarinsa da Abigail ɗin. Cikin ƙara kiɗima ta da sautin muryarsa ya ce, "Waye ya ba ki ni? Kuma a wane dalilin? Sannan da wace manufa aka ba ki ni?" Za ta yi magana ya dakatar da ita da hannunsa tare da cewa, "Ba yanzun nake buƙatar amsarki ko musuntawarki ba. Ina miki tambayar ne don ki shirya amsa ta a gaban ɗimbin jama'a da kuma wadda ko wanda ya sa ki aikata aikin da zai zamo miki da na sani. Wanda Hausawa suke kira da ƙeya. Ina mai tabbatar miki da cewa duk ranar da na zo don karɓar amsar tambayoyina kika yi min gardama, to wallahi sai kin gane kurenki. Sai kin gwammace ba ki zo duniyar ba.
Don haka ki shirya zuwa cikin estate don fallasa sirrin da kike ta sirrantawa tsawon waɗannan shekarun. Daga haka ya miƙe tare da hankaɗa kujerar da ya tashi a kai zuwa fuskar Abigail, wadda ba don ta yi saurin kaucewa ba da tuni ya cire mata wani abun daga sassan fuskarta. Bin sa Binti ta yi ganin ya fita, zuciyarta cike da tunanin ko ita wannan wace ce kuma? Tana da tarin tambayoyin da take son yi masa amma ya ƙi ba ta damar hakan. Ko meye dalilinsa na hana ta tambayar shi kuma oho. Bayan ita duk abin da ya tambaye ta tana amsa mishi daidai da abin da yake son sani. Ji ta yi wani haushinsa ya kama ta tare da kewar Pafinta. Ko wane hali suke ciki? Ya ce ta kwantar da hankalinta zai kawo mata Ummanta da Papi, amma har yanzu shiru, ko maganar ba ya yi. Sai ma can wasu al'amura da yake yi wanda bata gane musu ba. Wani kuka ta ji yana taho mata wanda hakan ya sa ta saka hannunta ta toshe bakinta. Juyowa ya yi tare da zuba mata ido, sai dai bai ce komai ba. Cikin kallon nata ya fahimci damuwarta da kuma dalilin kukanta. Ji ya yi jikin shi ya mutu tare da wani irin tausayinta. Yakan rasa me ke damun shi a kan Bint in dai lamari a kanta ne. Ba shi da wani sukuni ko power. Hakan ya sa ya jawo ta jikinsa suka ci gaba da takawa har zuwa bakin motarsu. Da sauri Yahaya ya buɗe musu suka shiga, shi kuma ya zaga ya shiga mazaunin direba. Sai da suka fara tafiya kana ya ɗago fuskarsa da ke kwance kan kafaɗar fuskarta da ke kwance kan kafaɗarsa. Zaro owly eyes ɗinsa ya yi cikin son kwantar mata da damuwarta ya ce, "Me ya faru da idanunki haka? Wannan ai sai ki bani tsoro." Sai ya ɗan rufe idonsa alamun wai baya son gani tana ba shi tsoro. Sanin tsokanar ta yake da kuma yadda ya yi da fuskarshi sai hakan ya bata dariya. Ga kuma tsananin mamakin yadda yake mata. Wanda ta san da wannan duk da ba halinsa ba ne, amma yanzu wai duk don ya sa ta farin ciki yake yin abin da bai saba da shi ba. Ganin haƙoransa sai ya samu kansa da samun natsuwa. Ganin haƙoranta sai ya samu kansa da samun natsuwa. Har shi ma ya saki wani ɗan ƙawataccen murmushin da ya ƙawata kyawun shi da kwarjinin shi, wanda har ba ta san sanda ta zuba wa fuskar tashi idanu ba. Ɗan gemun shi da ke matuƙar burge ta ta mai da hankali wajen kalla. Ji ta yi ya ce, "Kina so ne?" Da sauri ta mai da kanta ta ɓoye a ƙirjin shi saboda kunyar da ta ji ta rufe ta. Cikin taushin murya ya ce, "Bint, ki yi haƙuri, ina sane da abin da nake yi. Na kusa cika miki burinki. Ki ɗauka tamkar kina tare da Ummi da Fafi ne, kin ji ko? Ba na son ganin damuwa a kan fuskarki." Ya faɗa yana jan lafiyayyun kumatunta. A hankali ta ce, "To ya Abdallah, ka kai ni na ga Daddy mana don Allah." "Zan kai ki, shi kenan?" Ɗan ƙif-ƙif ta yi da idanunta kana cikin sanyin murya ta ce, "Wace ce wannan matar da take kiranka da wani suna?" Kawar da kanshi ya sam baya son abin da zai danganta shi da wannan kafirar matar. Ya ce, "Matar da ta riƙe ni ce." Wata irin zabura ta yi tana kallon sa cike da mamaki. Ganin ya ƙi kallonta sai ta ɗan langaɓar da kanta bisa kafaɗun shi tare da cewa, "Ayya, to me yasa za ka kawo ta nan? Ko ita ma ta san wani abu game da barinka gida?" Sai da ta yi wannan tambayar ya juyo da fuskarta inda take ya ce, "Inye, ka ga yarinya ta yi gadon basira, ta yi tambaya ta ba wa kanta amsa kuma." Dariya ta yi wanda sai da fararen haƙoranta suka bayyana. Haka nan take jin wani irin nishaɗi da farin ciki duk lokacin da ta kasance da oganta Abdallah. Bare yanzun da yake ririta ta, farin cikinta yake gudun damuwarta. Yake neman duk wani abun da zai cire ƙunci a zuciyarta, ga shi kuma ta gama fahimtar halayyarsa tsaf sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ya ce, "Bint, za ki san abin da ya faru da ni da kuma irin rayuwar da na yi tare da wannan kafirar matar. Amma sai a gaban dukkan ahalinmu, a cikin falon Alhaji Baba tare da Daddy da Ummi da Papi da kowa da kowa da yake buƙatar sanin rayuwar da muka yi a baya." Jinjina masa kai ta yi cike da gamsuwa da bayaninsa, daga nan kai tsaye gidan Malam suka nufa. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba ganin yadda aka samu ci gaba a lafiyar Daddy Abubakar. Sosai yake samun kulawa a gurin Malam da sauran ɗalibansa, duk da dai yana kwance har yanzu bai buɗe ido ba, amma tsaf yake tamkar idanunsa biyu. Binti ce ta matso kusa da shi tare da ɗaura hannunta kan hannunsa ta riƙe, a hankali ta shiga karanto addu'o'in samun sauƙi gare shi, tana yi tana tofa masa a saman kansa da idanunsa. Abdallah kuma magana suke da Malam, don haka sai hankalinsa ya rabu biyu. Kamar almara Binti ta ga hannun da ta riƙe yana motsawa. Nutsuwa ta yi tare da zuba wa hannun ido.
Don tana son gaskata abin da idanunta suka gani. Ganin bai kuma motsawa ba, sai ta dawo da kallonta kan kyakkyawar fuskarsa wadda asalinta da kwarjininta suka bayyana. Zuba wa fatar idonsa ido ta yi saboda ganin kamar tana motsawa, tabbas kuwa ba gizo idanunta ke mata ba. Kafin ta yi wani abu kawai sai ga idon Daddy Abubakar a kanta. Ya buɗe su fes yana kallonta. Wata irin zabura ta yi tare da sakin kuka da kabbara duk a lokaci ɗaya. Wanda hakan ya sa Malam da Abdallah suka zaburo zuwa inda take. Abdallah jikinsa na rawa yake tambayar ta lafiya? Kafin ta ba shi amsa ya hango amsar da idanunsa. Durƙushewa ya yi gaban gadon da Daddy yake kai kusa da Bintu yayin da Malam yake ta kabbara tare da hamdala. Bintu kuwa cikin wani irin yanayi na tsananin farin ciki take cewa alhamdulillah, masha Allah, Daddy kana gani? Ka yi magana, ga ya Abdallah ga kuma ni Bintu ɗiyarka, ɗiyar ɗan uwanka Abba na Umar. Cak ta ga ya tsaida ƙwayar idanunsa a kanta yana mata wani irin kallo. Abdallah kuwa kwantar da kanshi ya yi jikin Daddy yana fidda wani sassanyen murmushi wanda yake fitowa tun daga asalin zuciyarsa. A hankali Daddy ya shiga jan hannunsa cikin nutsuwa da rashin ƙwarin jiki ya ɗaura bisa kan Abdallah yana shafawa, wanda hakan ya kuma jefa Bintu cikin wani irin shauƙi. Jin farin ciki take har ƙoƙon ranta. Sai kuma ta ji wasu hawaye masu ɗumi suna gangarowa kan fuskarta. Sha'awar Daddy da Abdallah ta ji ta mamaye ta. Ina ma ita ma za ta ganta jikin Abbanta yana shafa kanta cikin so da ƙauna. Tunaninta ne ya katse lokacin da ta ji muryar Daddy, duk da ba fita take sosai ba amma za ka fahimci abin da yake cewa. Ya ce tashi ka ba wa ɗiyata gurinta. Ba kanka na so na fara taɓawa ba, kanta ne. Saboda ita ce ba ta taɓa jin ɗumina ba, ba ta taɓa zama tare da ni ba, ba ta taɓa yin wasa da ni ba, kai kuwa ka hau jikina kafin azzalumai su raba mu. Ka yi wasa da ni kafin mu rabu kuma ka ci abinci da ni. Don haka matsa wa ɗiyata ta fara samun nata gatan tun yanzu kafin Allah Ubangiji ya ba ni ikon miƙewa gaba ɗaya na nuna mata gatan da babu wata ɗiya da ta taɓa samun shi a cikin duniyarmu. Wani irin kuka ne ya ƙwace wa Bintu mai haɗe da wani irin shauƙi da jin ta yau ta cika ‘ya. ‘Yar gata. Faɗawa jikinsa ta yi, shi kuma ya sa hannu a gadon bayanta yana bubbugawa cike da son rarrashinta. Ko ni tun da nake ban taɓa ganin dariyar Abdallah da hawaye ba sai yau. Jarumtar shi ta ƙare, ba zai iya jurewa ba. Farin ciki tare da tausayinsu baki ɗaya da kuma kalaman Daddy suka saka shi hawaye. Malam ma sai da ya share hawayen tausayin waɗannan bayin Allah. Shi tun da yake a rayuwarsa bai taɓa cin karo da abin mamaki da tausayi ba kamar labarin bayin Allah nan. Allah ka kare mu daga makircin shaiɗan, kai mana tsari da faɗawa halaka. A hankali Bintu ta ɗago kanta kana ta ce Daddy na, ina son ka. Dama haka kasancewa da uba yake? Dama haka waɗanda suke tare da iyayensu suke ji? Murmushi kawai Daddy yake yi kana ya ce fiye ma da haka suke ji. Ke ma za ki ji fiye da haka tukun. Tukunna dai Allah ya ba mu aron lokaci. Amin suka amsa. Abdallah cikin maraice fuska ya ce tunda abin wariya ce, ni ma yanzu zan je na nuna wa Abbana ɗansa da ya daɗe yana bege. Sai kowa ya riƙe nashi. Dariya suka yi baki ɗaya cikin tsananin farin cikin da ya mamaye su a wannan rana mai ɗimbin tarihi. Ba zan iya misalta muku irin farin cikin da waɗannan mutane suka shiga a wannan rana mai matuƙar muhimmanci ba. A hankali sai da suka sanar da Daddy duk wani labari da gwagwarmayar da suka sha, abu ɗaya ne bai sani ba, yadda aka sace shi, sai kuma labarin rayuwarsa a hannun Abigail, wanda shi ma ya ce a bakinta za su ji. Kuka Daddy yake da idanunsa, kukan baƙin ciki da takaicin zamowar ɗan uwansa da step mom ɗinsa maha'inta a cikin zuri'arsu. Su waɗancan nasu mai sauƙi ne tunda dangantakar ba ta kai wannan ba. Da ƙyar suka rarrashe shi ya yi shiru, daga nan suka yi sallama. Bintu ta ce Daddy sai gobe zan dawo. Abdallah ya harare ta tare da cewa ba za ki kuma fitowa ba saboda shi ma goben nake son maida shi gaban tsohonsa. Ba ta san lokacin da ta tsane shi ba, cikin farin ciki ta ce yauwa ya Abdallah, hakan ma ya fi ko Daddy, tunda dai ka samu sauƙi. Dariya ya yi cike da samun nutsuwa ya ce haka ne ɗiyata, ina son ganin tsaffina ni ma na ji daɗin da kika ji. Da wannan suka bar gidan zuciyoyinsu fes. Ya so ya kai ta gidan da su Ummi Laila suke, sai dai kuma ya fasa saboda so yake yi wa Bintu bazata.
Dukkaninsu ma. Ga shi dama Papi ma ya samu sauƙi, don haka kawai sai ya ƙyale Yahaya ya maida su estate. Abba Umar ma dai yana can Italy, babu wanda ya yi tunanin wani abu a kansa tunda babu wanda ya san abin da Anty Nafisa take ƙullawa. Kuma kowa ya san shi ɗin ba mazauni ba ne, amma don shi ma goben yake shirin dawowa. Don son yi wa Nafisar tasa bazata. To Allah dai ya kai mu goben nan. Don da alamar ranar fallace-fallace ce da fasa muggan ƙwayaye. Ranar da za ta yi wa wasu daɗi sannan ta zamo wa wasu ranar jin kunya da muzanta a idon 'yan uwa da abokan arziki. Ni ma dai zan so na ga goben nan, don kuwa za ta zo da abubuwa masu yawa na kuka da na dariya, mamaki da kuma.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.